Sace ɗalibai mata da 'yan ta'adda suka yi a jihar Kebbi suka tafi da su. Yanzu haka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike da saƙon alhininsa da jimami na faruwar lamarin, ya kuma ba da wasu matakai kan faruwar wannan al'amari. Ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Bayo Onanuga, ya fitar a ranar Talatan nan 18 ga watan 11 shekarar 2025, sanarwar ta bayyana yadda shugaban ƙasa ya nuna damuwarsa da kaɗuwa na faruwar wannan al'amari da 'yan ta'adda suka kutsa har makarantar sakandaren 'yan mata a yankin Maga da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbi, tare da yin awon gaba da 'yan mata akalla ɗaiɗai har mutum 25. Inda shugaban ƙasar ya bada umarni ga mataimakin Kashin Shettima da ya tashi kafa da kafa zuwa jihar ta Kebbi tare da jajantawa al'ummar wannan yanki da kuma iyayen waɗannan yara, da kuma tabbatar musu da cewar gwamnati ta mai da hankali kai da fata sai ta tabbatar da ganin an kuɓutar da waɗannan ɗalibai. Kazalika ya nuna ɓacin ransa na faruwar wannan al'amari da aka ɗebe yaran har cikin makaranta aka tafi da su inda har kawo yanzu ba a gane ina ne ba. Mataki na biyu kuma, ya bada umarni ga ɗaukacin jami'an tsaro da su yi duk mai yiwuwa don ganin tabbatar da kuɓutar da waɗancan yara cikin ƙoshin lafiya. Kazalika shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewar al'ummar wannan yanki su taimaka tare da bada haɗin kai ga jami'an tsaro wajen bada sahihan bayanai kan halin tsaro, wanda zai taimaka a jami'an tsaro wajen daƙile faruwar irin wannan, ba ma iya wannan yanki ba, har dukkanin saurin yankunan da suke fama da matsalolin tsaro a faɗin Najeriya, musamman masu riƙe da madafun gargajiya da sauran al'ummar gari su taimaka wajen bada haɗin kai da bada muhimman bayanan sirri masu matuƙar amfani ga jami'an tsaro, wanda zai taimaka wajen kawo ƙarshen wannan al'amari. Wannan yana zuwa kwana ɗaya tak bayan 'yan ta'adda sun afka wannan yanki, inda suka shiga makarantar tare da kashe mataimakin firinsifal, wato Malam Hassan, da kuma yin awon gaba da ɗalibai. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.